Allah ya tabbatar mana da nasara wannan shari'a da muka kai. Allah ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo, domin dama al'ummar jihar Kano su suka zaɓa, domin sun ga san ingantattu ne, za su samar da abubuwa na more rayuwa, saɓanin abin da jihar Kano ta tsinci kanta a rusau da ruguzau da sallama ma'aikata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
To da farko dai ina wa Allah subhanahu ta'ala godiya, kuma in yi amfani da wannan dama wajen godewa ainihin mai girma zababben shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu bisa azurta mu da ministoci guda biyu a jihar Kano, Abdullahi Tijjani Gwarzo Excellency da ya Hajiya Mariya Bunkure. Wannan abun burgewa ne, kuma muna yi masa addu'a Allah subhanahu ta'ala ya kama ya dafa ya sa ya zame wa al'ummar jihar Kano alheri da ƙasa baki ɗaya. Sannan in yi tsokaci akan wani abu da ya jawo hankali na, wanda zargi na inda ya karkata cewa a jiya an yi biki na cire jar hula ta duk duniya, wanda aka yi amfani da wani abu ta wani gefe guda aka kai shi wani gefe. To amma a tunanina da fahimta ta ni da zargina ya nuna wani yanayi ne na kangi da wasu bayan Allah suka yi wani abu da suke ganin kaman sun kafa abu don su ci gajiyarsu ko su amfana, aka samu akasin haka. Amma dai magana ko za a yi zanga-zanga ko kuma ba za a yi zanga-zanga ba, abin an ce harka ce ta tsaro ko ta shari'a, ba a mata zanga-zanga ko ya Allah za ka samu nasara ko ba za ka samu nasara ba. Amma duba da yanayin yadda abin in ya zo a rufe, kuma aka zo da abu a dunkule ko kuma aka zo da shi a rufe, wanda dama an saba irin waɗannan abubuwan da a baya can da ya wuce. A kwana-kwanan nan kamun lokacin ainihin ita wannan zanga-zanga, da girma tsohon kwamishinan Dr. Musa Rabiu Kwankwaso ya sanarwa da al'ummar Najeriya da jihar Kano baki ɗaya cewa an yi shiri za a yi wannan abu. To amma duba da yanayi a wannan gaba, in yaba wa ainihin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, dattijo mutumin da kullum burinsa jihar Kano ta zauna lafiya, a samar da abin yi, arziki ya inganta, wanda hukumar 'yan sanda suka kira suka ce kada a yi wannan abu. To amma dai ko babu komai na san hukumar 'yan sanda ba za su bar wannan abin kara zuba ba haka. Kuma dama ita siyasa kowace iri ne in ta zo, waɗanda ba su fahimta ba a irin wannan gaba muka yi ƙoƙari mu fahimtar da su don su gane cewa ni zargi na wani abu ne na cewa an yi bikin cire jar hula ta duniya domin ta shiga kundin tarihi. Kuma fata na da burina shine yanda aka cire wannan jar hula, Allah subhanahu ta'ala ya azurta su ya zame ƙarshen sawanta kenan, domin aba ce wacce bata zama tana da rana a wajen su ba, wanda ko babu komai ba su ga abin nunawa ba, kuma wani abu ne wanda har yanzu ba su fahimci ma menene ita ba. To amma a wata gaba da wasu suka zo, domin a baya amfanin da aka riƙa yi da wasu, za ga sun fito a mutum ya fito da sunan cewa kwamarin ne shi, ka samu kwamarin yalo, kwamarin firgita, kwamarin zuru-zuru, duk an samu irin wannan. To amma daga baya in ka je sai ka ga daga ƙarshe ka gansu a wani yanayi na gaba na hotuna da 'yan siyasa wanda sun nuna ga ɓangaren da suke wa aiki. A wannan lokaci mun karkata, to daga inda mutum ya dakata mu daga nan za mu ɗora. An yi waɗannan abubuwan da dama, kuma abin takaici sai ka ga shi wani kwamarar ɗin ma in an je sai ka gan shi a layin karɓan gero da shinkafa a BUK da azumi. So har zuwa daga cikinsu wasu za ka ga ba su da wadatar zuci. Amma dai na so in tabbatar wa da al'ummar jihar Kano wannan fata da burinmu da muke na wannan shari'a da muke, Allah zai yi mana kuma zai taimake mu, zai cika mana burinmu. Waɗannan bayan Allah a Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Musa Garo su samu nasara a wannan kotu da ake yi. Mu ba ma zargin kowa kuma ba ma bin kowa da nufaka. Fatanmu da burinmu shine al'ummar jihar Kano su amfana. In ka sauko nan ƙasa ƙasa, ita wannan gwamnatin alƙawuran da ta yi kamun ta kai ga gabar da za ta yi nasara ko kuma aka san haka, ta bijiro da abubuwan da aka samar da famfamai aka raba wa ainihin mata da samari, har gida aka riƙa bi ana ba da zumman za a ba su tallafi. A wani ƙaulin ana zargin 100,000, wani ƙaulin ana zargin 150,000. Ina aka kwana da wannan maganar tallafi? Sannan aka ɗauko harkan haraji, yan adaidai saunan ba irin abubuwan da ba a yi musu ba. Har wasu daga cikin ƙungiyoyin suka riƙa amfani suka koma 'yan siyasa, suka riƙa aibata gwamnatin tsohon gwamnati da Abdullahi Umar Ganduje akan in an zo haraji za a samu sassauci kuma za a taimake su. Shin wannan ma ina aka kwana? Bayan wannan aka bijiro da abubuwa samar abin yi za a sama wa matasa. Ƙarshe matasan nan sai aka zo da gwamnatin ruguzau, aka zo aka bi kayan mutane aka dinga. Daga ƙarshe matasan nan, duk da wannan ba abin yi ba ne kuma ba abin arziki ba ne kuma ba ma fatan ya ci gaba da ɗorewa, suka riƙa bi suna dakawa a kayan mutane. Wannan kuskure ne. Sannan abu na kwana-kwanan nan, ana maganar tunkarin kwana 100. Dan jihar Kano da kunya a ce gwamnatinsa a kwana 100 za ta faɗi irin wannan ayyukan da kullum ake bulokoko a cikar kafofin yaɗa labarai da ainihin talabijin da cewa an gyara Hasiya Bayero, an samar da shatale-tale na gidan gwamnati. Wato magana ta gaskiya akwai takaici. Dama mun ce sun shigo gwamnatin ne, mutane ne ba su shigo ainihin da tsari ba, tunda duk gwamnatin da za ta zo in kai kamfen fagen siyasa.
Kana zuwa da jadawalin abin da in ka samu dama zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, sai al'umma su gamsu. To amma ita wannan gwamnatin gashi dai a kwana 100 da ake tunkara, shatale-tale da duka tsayin sankarga, za ka ga tsayin nasa guda nawa yake, sannan me aka yi na aikin. To amma tunda sun ce shi suka yi, za mu jira mu gani zuwa kwana 100, shin wannan ne zai zama abin nuna a duniya? Kuma in yi kira da al'ummar jihar Kano, ikirari kullum ana maganan amana, amana, da an ce Kwankwasiya sai a ce amana. To mu al'ummar jihar Kano, gwamnatin tarayya ta ba da akushi wanda al'ummar jihar Kano za a taimake su. To za mu ga an ba wa 'yan amanan ko koya abin yake, domin aiki shi zai nuna. Wannan kuɗaɗe da ake magana mai girma shugaban ƙasa ya bayar, kuma duk jihohi an ba su, jihar Kano ita ma an bata. To za mu iya zuba idanu mu gani amana nan da ake kirari, shin akwai ta ko babu ita? Lokaci ne kawai zai nuna kansa.
Wasu suna ganin kamar jihar Kano da take da girma, wannan yabo da kake yi na ministoci da aka bayar, bai kamata a ce jihar Kano ta tashi da waɗannan ministoci ba. Me za ka ce?
To kowa da irin tunaninsa. Ni abin da na ɗauka shine duk girman ofis ko duk kankantar ofis in aka ba wa mutum, gogewanka da iya mu'amalarka da inda za ka kawo alheri ko ci gaba kai a wajen ka yake. Ɗauke yi mai girma Abdullahi Tijjani Gwarzo, tsohon mataimakin gwamna, mutum ne wanda ya yi shugaban karamar hukuma, ya zo ya yi mataimakin gwamna, kuma ɗan siyasa ne tun daga ƙasa. Yana da gogiya da fuskira da gogewa na gudanar da abubuwa na mu'amala. Wannan nake ganin cewa ba shi wannan dama baya buƙatar ma a zaunar da shi a yi masa bita. Ya san abubuwan da za a yi a mazaunin shi na ƙaramin minista wanda zai samu da al'ummar jihar Kano abubuwa na ci gaba. Ita ka ɗauki Dr. Mariya, mace ce wacce ainihin ma'aikaciya ce, likita ce wacce ta yana mu'amala da mutane daban-daban, da masu ƙarfi da marasa ƙarfi, kuma ta zo ta riƙe ainihin wato kwamishina na ilimi mai zurfi. Ta san darajar abubuwa da dama inda za ka taimaki al'umma. Samar da ilimin nan da aka samu na shi ilimi mai zurfin nan, an ga abubuwa na ci gaba wanda ya samar da yawa kuma ta sanadiyyarta. Saboda mu 'yan jihar Kano muna masu kyakkyawan zato, kuma mun yarda cewa wannan dama da aka ba su, fikirarsu da basirarsu za su iya samar da abin da zai taimaki al'ummar jihar Kano. Fatanmu da burinmu, mu 'yan jihar Kano mu taya su da addu'a, domin mun tabbatar cewa mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu bai yi zaɓin tumun dare ba.
Batun shari'a da ake yi, wasu suna ganin kamar daga tsagin ku ne wannan cin hanci za a bayar. Ba kwa ganin hakan zai kawo tasgaro ga shari'ar taku?
To da farko dai ni ba mai magana ne da yawun hukumar shari'a ba ko kuma alƙalai. Duk mutumin da aka ce wasu ana zargi, ai fitowa ka ce wane ne ko kuma kai wani abu da zai nuna wani alama, akwai alamar tambaya akan ka, ba daidai bane. Shari'a ce ake yin ta a gabar kotu, ita ba a magana a maganan abin da ya shafi kotu. Amma wannan abu da aka zo da bijiro da shi har ta kai da aka ce ana zanga-zanga, ni ba masanin doka da shari'a bane, amma da ni na san cewa ba a wa tsaro zanga-zanga, ba a wa shari'a zanga-zanga, domin bari ake yi ta kai ga gaci. Shin ba rami mai kawo rami? Kai da baka san me ya faru ba, labari aka baka, ko ba ce aka yi a'a lalle lalle wane bane, ai bai kamata ka yanke hukunci ka ce wane bane kawai. Sabanin mu da muke da fikira, muka san me muke, muke kallon abin da idan basira, shi yasa kaga har yanzu ba mu dora kowa ba, muka zauna lafiya. Mu fatan mu da burin mu shine Allah ya tabbatar mana da nasara wannan shari'a da muka kai. Allah ya ba Dr. Narcis Bugawuna da Alhaji Murtala Sule Garo, domin dama al'ummar jihar Kano su suka zaba, domin sun ga san ingantattu ne za su samar da abubuwa na more rayuwa, sabanin abin da jihar Kano ta tsinci kanta a rusau da ruguzau da sallama ma'aikata.
NNPP suna maganar cewar wannan tallafi da aka bayar ga mai girma shugaban ƙasa, ku tsagin APC bai kamata ma a ce kuna saka baki ba, duba da lokacin da tenuwa ku ga yanda abubuwan suka kasance.
To duk wanda ka ji ya faɗi wannan, ka ɗauke shi ba bai san menene gwamnati ba. Jihar Kano ne kaɗai in aka yi zaɓe, ko da ma wawa ya samu, sai ka ga cewa ita siyasa daga lokacin aka fara ta. Ai in an ce gwamna ne kai ko shugaban ƙaramar hukuma ne kai, to fa kai aikin al'umma kake. Ga wanda ya san abin da yake yi, ya san me ake kira gwamna, daga lokacin da aka zaɓi gwamna aka ce wane ne gwamna, to duk wani mahaluki ko mai rai da yake wannan jiha yana da haƙƙi a kai. Abin da muke magana shine, ai da an magana sai a ce amana ko amana amana. Ai mu mun zuba idanu ne a mazaunin amana da ake kirari, daga ƙarshe mu gane amanan nan a leɓe take ko a aikace take. Wannan lokaci ne kawai zai nuna kansa. Amma zancen wani ya zo yana faɗan cewa wai ai kai ba ɗan jam'iyya bane, to gwamnan ina aka ce? Saboda haka irin masu irin wannan tunanin ka ajiye su. Fatar da burin shawarar da zaka ba su shine su koma su faɗaɗa tunanin, su gane cewa ina aka ce gwamnati, me ake nufi da gwamnati, kuma ya aikin gwamnati yake.